Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun kai wa sarki wani mummunan hari. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku, don Allah ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa, kana ku yi sharing bidiyon nan saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, sarki ya haura ta katanga yayin da wasu miyagu suka kutsa kai suka kai farmaki fadarsa. Mai Martaba Etsu Nupe Lokoja ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu miyagu suka farmaki fadarsa da tsakar dare a ranar Asabar. Maharan sun ƙona motar sarkin da kuma wasu kayayyaki a fadar, amma ba su yi nasarar cutar da shi ba, ya gudu ta katanga. Sarkin ya buƙaci 'yan ƙabilar Nupe su kaucewa kai hari da sunan ramuwar gayya kuma su zauna lafiya su bari jami'an tsaro su yi aikinsu. 'Yan bindigan sun kai hari ne fadar Etsu Nupe Lokoja Mai Martaba Emmanuel Akamisoko Dauda Shelika wanda ake kira da Nyapa IB a ƙarshen mako. Maharan sun cinnawa mota wuta a lokacin da suka kai harin, amma sarkin ya samu nasarar tsira ba tare da sun cutar da shi ba. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa miyagun sun farmaki fadar sarkin ne a ranar Asabar 21 ga watan Disamban shekarar 2024 da misalin ƙarfe 1 na tsakar dare. Yayin da yake ba da labarin abin da ya faru, Etsu Lokoja ya ce harin ya ba shi matuƙar mamaki. Mai Martaban Dauda Selika ya ce, "Na ji ana buga mani ƙofa da ƙarfi, na tashi na leƙa ta taga saboda na yi mamakin me ya faru da tsakar dare haka. Kwatsam na hangi hayaƙi na tashi a motata bayan maharan sun banka mata wuta. Da na fahimci hari aka kawo fadata, sai na fasa buɗe ƙofar, na bi ta ƙofar sirri ta baya na haura katanga domin tsira da rayuwata."